Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Gidan Fatalwa. Kashi na uku, littafin Abdul King Article, wanda ni Shari'a Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora littafi na gaba a sanar da ku. A cikin littafi na biyu mun tsaya ne a inda Baffa da Mina suka haɗu da Anty Bilkisu tare da jama'arta, wato masu tsaronta, a cikin wannan rijiyar mai kamar hanya, a inda ta ba da umarni a kama su. To kafin a aiwatar sai ƙasa ta fara girgiza, haka kuma wasu bishiyoyi, haka wasu kibiyoyi da ba a san ta inda suke fitowa ba suka shiga kashe jama'a, wanda idan kibiyar ta shiga jikin mutum sai dai a ga yayi kumburi ya fashe. A nan muka tsaya kuma yanzu za mu tashi. Bala'i ya yi bala'i, domin ta ko'ina kibiya fitowa take, saboda haka hanjin mutane sun yawaita a ƙasa, jini sai malala yake tamkar ruwa. To a wannan lokaci Anty Bilkisu ta ruɗe, domin mafi yawan masu tsaronta sun mutu, security agent. To ana cikin haka sai wasu daga cikin mutanenta suka zo da wata shawara. Cikin sauri suka fito da garkuwa domin kare waɗannan kibbau. Cikin dabara suka haɗa wani sahu, daga nan sai su Anty Bilkisu suka koma bayansu. Minat ko magana ba ta iya yi saboda tsoro, haka suka ci gaba da tafiya a cikin wannan sahu. Duk kibiyar da ta zo sai dai ta tsaya ga garkuwar. An ɗauki lokaci waɗannan kibiyoyi na fitowa kafin daga bisani suka ɗauke gaba ɗaya. To bayan kibiyoyin sun ɗauke, sai dakarun suka ajiye garkuwoyin suna duban inda kibiyoyin ke fitowa, ba sa ganin komai face ɗan duhun da ya karaɗe wurin gaba ɗaya. A nan wasu daga cikin suka fara yaɗiya da fitila, sai dai fitilar ba ta da haske sosai, saboda haka duhun ya rinjayi fitilun. Daga nan sai suka fara jin wani ruri marar daɗi, wanda hakan ya sa kowa ya liƙe kunnuwansa. Kuma abin mamaki, ba sa ganin mai yin rurin. Da sun haska wurin sai dai suka ga duhu. "Gaskiya ni ba zan iya zama a wannan gida ba, tsoro nake ji," in ji Minat. "Yi shiru banza, ai duk ke ce kika ja. Yanzu za mu ci gaba tafiya domin mu samu hanyar fita," Anty Bilkisu ta faɗi cikin fushi. To daga nan sai suka ci gaba tafiya cikin wannan rijiyar suna waiwaye-waiwaye, kowannensu idanunsa sun fito saboda tsoro, domin ji suke a kowane lokaci za a iya kawo musu hari. Suna cikin tafiyar sai suka kawo wani wuri da aka yi wa zane-zane a bango. A nan suka fara kallon zanen, domin da fenti ja aka yi shi. Wasu ƙwarangwal ɗin mutane ne aka zana, sai kuma wata mata mai siffar dodanni tana kalaci da naman mutum. Nan suka ci gaba da kallon waɗannan zane na ban mamaki. Shi kuma Baffa ko me ya kai shi, hannunsa ya sa ya shafi wani zane. Yin hakan ke da wuya sai suka fara jin wani rugugi kamar ana magana, amma ba sa jin abin da ake cewa. Cikin rashin tsammani sai suka ga wani abu mai kama da maciji, sai dai jikinsa ɗauri gare shi kuma baya da ƙafafu ballantana idanu. Cikin sauri wannan abu ya laulaye ɗaya daga cikin dakarun Anty Bilkisu. Haka wannan mutumin ya fara ihu yana neman taimako, amma ba mai iya zuwa wurinsa. Kafin ka ce me, wannan abu ya wuce da wannan mutumi. Cikin minti 2 sai aka jefo musu gangar jikin wannan mutum, kai daban, hannaye daban, kuma ƙafafuwa ma daban. Duk an masa guntu-guntu ba kyan gani. Wannan abu ya matuƙar tayar musu da hankali. Nan suka fara gudu, kowa na ta kansa. Anty Bilkisu ce ke ba su umarni inda za su shiga, sai ka ce ta san gidan. Wannan abu ya ba Minat da Baffa mamaki. A nan suka fara tunanin wai ko ba ta da nasaba da wannan gida. To suna cikin wannan gudu ne sai wannan abu ya dawo cikin sauri ya ƙara laulaye wani daga cikinsu ya wuce da shi. Abokin wanda aka laulaye ya kasa haƙuri, saboda haka ya bi shi domin ceto shi. Nan su Anty Bilkisu suka riƙe shi suna ba shi haƙuri, amma ina, ya kasa jurewa, sai kuka yake yana kiran sunansa Al'amin. Ihun Al'amin ɗin suka ji tare da ganin guntattakin jikinsa. A nan suka tashi, kowannen sai ci gaba da gudu. Suna cikin gudu sai suka kawo ga wani wuri mai matattakala. A can saman wurin akwai wata ƙofa wadda za ta fidda su daga cikin rijiyar. Cikin sauri kowannen su ya fara tattakawa yana ƙoƙarin fita. Turanni in ture ka suke. Suna cikin wannan hali sai wannan abun ya ƙara dawowa, wani ya laulaye sannan ya wuce da shi.
Ganin haka ya sa kowannensu ya ƙara himma ganin cewa ya fita daga wurin. Cikin kuzari Minat ke kuɗa kai ganin cewa ta fita, amma a duk lokacin da ta tunkaro wurin sai wani ya sha gabanta ya wuce. Haka Minat ta ci gaba da ƙoƙari, amma duk a banza. Kafin ka ce me, kowa ya haye ya batta. Nan ta fara ƙoƙarin hawa cikin tsoro tana waige-waige. Fara takawar take da wuya sai suka yi ido biyu da wannan halittar mai kashe mutane. A nan fa jikin Minat ya ɗau rawa, su kuma waɗanda suka samu damar hayewa sai suka fara yi mata magana suna ba ta umarni da ta yi sauri. Haka Minat ta ci gaba da takawa jikinta na rawa, shi kuma wannan halittar ƙoƙarin cin mata yake. Nan yayi wani tsalle A nan ya yi wani tsalle ya riƙo rigar Minat. To a wannan lokaci tana gab da fita, shi kuma Baffa yana ganin abin da ke faruwa sai ya zaro wata ƙaramar wuƙa. Rigar Minat ya fara yankewa har sai da ya katse wurin da wannan halittar ya riƙe rigar. Daga nan sai ya jawo ta da ƙarfi, tana fitowa suna kulle ƙofar. Ji kake bam! Nan suka yi tsaye suna nishi, kai da gani ka san sun gaji. Daga nan sai suka ci gaba tafiya har suka shigo wani ɗaki inda suka ga Daɗi da Ummi na bacci. Wannan abu ya ba Minat mamaki, dan ta tuno lokacin da Ummi ke binta tana ƙoƙarin kashe ta, kuma gashi yanzu ta same tana bacci. To ya haka? Anti Bilkisu ce ta matsa da bugunsu har sai da suka tashi. Ku ba ku ji abin da ke faruwa da mu ne ba? Nan suka amsa da ba su ji komai ba. Minat ta ja Ummi gefe tana tambayar ta, ki da kika bani wuƙa ni da Baffa ina kika je? Na tambaye ta a nan Minat ta tambaye ta. Ummi ta amsa da cewa bayan na ba ku wuƙa domin ku kwance kanku ke da Baffa, ɗakin nan na shigo na tarar da Daɗi na bacci, daga nan ni ma sai na kwanta na fara bacci. Daga nan ni ba ban san abin da ke faruwa ba sai yanzu da kuka tashe ni, in ji Ummi. Minat ta shiga mamaki, kenan waccan Ummi da ta gani tana son kashe ta ba ta gaskiya ba ce, wannan ita ce ta gaskiyar. Bayan kamar minti 10 sai Anti Bilkis ta ɗauki fitila da niyyar zuwa ban ɗaki. Ta fita cikin tsoro take tafiya tana waige-waige kamar ana tafiya bayanta take ji. Ta yi nan fa ta yi tsaye cif ta kasa motsi, riƙe take da fitila jikinta na maƙarƙata kuma ta kasa juyawa baya ballantana ta ga ko meye. Ana cikin haka sai ta ga jini na zuba ga ƙafafunta. Ta juyo a hankali, ihu ta buga, wani hannu ta gani duk ƙasa ba tsoka a ciki. A guje ta yadda fitilar ta nufi ɗakin da ta baro, nan ta fara ƙwanƙwasar ƙofar domin a buɗe mata, amma ina ba sa ji. Can kuma sai ta hango wani haske, wata mata ce a cikin hasken, sai dai ba ta ganin matar da kyau domin dishi-dishi take gani. Nan ta ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofar domin a buɗe mata. Shi kuma wannan haske mai ɗauke da matar ya ci gaba da nufota. Wata juwa ta fara gani, kafin ka ce me ta faɗi ba ta san inda take ba. Mutane ne kewaye da wani gado, a saman wannan gado Anti Bilkisu ce, fifita ake mata domin ta farfaɗo. Daga nan sai ta fara buɗe idanu a hankali, can sai ta buɗe su gaba ɗaya. Da ƙarfi ta tashi, ina take? Abin da ta tambaya kenan. Hala wace ce? Daɗi ya tambaye ta. Nan Anti Bilkisu ta kankane jikinta tana kuka, ashe bata mutu ba, dama tana raye, ta faɗi cikin kuka. Ki gaya min wace ce mana Muhibbat, in ji Anti Bilkisu. Ina ba zai yiwu ba, in ji Daɗi, domin ni na turbuɗe ta da kaina, kuma yanzu an fi shekara 10 da mutuwarta. A nan dai Anti Bilkisu ta ƙara ƙanƙane jikinsa tana kuka. Ni dai na tuba, kuma yanzu ina so ka nemo mana hanyar fita cikin wannan gida. Wannan magana ta ba Minat mamaki, domin Kaka Zuwaira ta taɓa yin magana akan Muhibbat a lokacin da Daɗi ya zo mata da labarin cewa guguwa ta kashe mutum 500, kuma ta taɓa gani an rubuta sunan Muhibbat a wannan littafin da ta tsinta cikin akwati. To tambaya a nan shine, wace ce Muhibbat? Haka wannan tambaya ta ci gaba da damun Minat. Nan fa ta kasa samun sukuni sai da ta gabatar da ita gaban Daɗi. Wato ki sani Minat, ba zan iya amsa miki wannan tambaya ba, sai dai yanzu nan zan kira Kaka Zuwaira domin ta bayyanar da ke abin da ke damun ki daga wannan tambayar. Nan Daɗi ya ɗauko laptop ɗinsa kunnawa ya yi, daga nan sai ya kira Anti Zuwaira, fuskar ta ce ta bayyana ga sikirin ɗin laptop ɗin. Daga nan sai Daɗi ya faɗa mata abin da Minat ke son sani. Murmushi Kaka Zuwaira ta yi, su kuma sai kallon fuskar ta suke. Daga nan sai ta fara labari kamar haka.
Tun kafin a haife ki Minat, babanki wato Dadi ya sayi wannan gida da kuke ciki a yanzu domin ya sa amaryarsa a ciki. Wannan amaryar tasa ita ce mamarki, kuma ita ce ake kira Muhibbat. Na masa faɗa a lokacin da ya sayi wannan gida, domin gidan ya kasance tilo a tsakiyar daji, amma haka babanki ya ƙanne akan yana son gidan. To bayan an ɗaura aurensa da Muhibbat, bayan wani lokaci sai ya haɗu da Anta Bilkisu, wanda suka fara soyayya ɓoye da ita. Ita kuma Bilkisu bata san yana da mata ba. Wata rana sai ta kawo masa ziyara, a wannan lokaci kuma baya nan. To a nan ta ci karo da Muhibbat, daga nan ta gane ashe cewa yana da mata. Rikici ne ya kullu tsakaninsu har da buge-buge. To a cikin wannan faɗa ne Bilkisu ta samu nasarar buga ma Muhibbat tangaram. Nan Muhibbat ta ce ga garinku nan. To bayan Daɗi ya dawo, a nan ya rasa abin da ke masa daɗi, ke kuma lokacin kina jaririya domin kwanan ki 4. To a nan Daɗi ya yi ƙoƙarin turbuɗe Muhibbat a cikin wannan gidan, haka ko aka yi, nan ya gina mata kabari cikin gidan, daga nan kuma sai ya auri Anti Bilkisu. To wannan shine takaitaccen labarin Muhibbat, in ji Kaka Zuwaira. Wannan labari ya sa Minat ta matuƙar bayyana haushinta ga Anti Bilkisu domin ji take kamar ta kashe ta. To menene ke ba mu tsoro a cikin wannan gida? Mina ta tambaya. Daga nan sai Kaka Zuwaira ta ba ta amsa da cewa idan aka rufe gawan mutum a gida, to haɗari ne zaman wannan gida, domin ruhin mutumin kan iya zamar muku matsala. Sannan wannan gidan da kuke gani, na daɗe ina jin labarinsa. Ya fi shekara 100 a gine, asalinsa na wani mai kuɗi ne, shi ya gina shi, amma saboda yawan tsoron da ake bashi dole ya bar gidan. Haka wani ya sai shi, shi ma da ƙyar ya sha, dole ya bar gidan. Daga nan sai mahaifinki shi ma ya saya. Kin ga tun asali wannan gidan ba mai kyau ba ne. Daga nan sai laptop ɗin ta ɗauke saboda rashin caji. Daga nan sai Daɗi ya ba su umarni da su tashi su samu hanyar fita daga gidan. Gaba ɗayan suka tashi, nan suka fara tafiya cikin tsoro. Ba su yi nisa ba sai wannan halittar ta dawo cikinsu ta ɗauke wani yana ƙaraji ta wuce da shi. To a wannan lokaci sun kawo dab da ƙofar fita, amma kuma ta ƙi buɗuwa. To fa a nan Anti Bilkisu ta yi tsintuwar wata takarda wadda aka yi rubutu da jini kamar haka: sai na kashe ki. Hankalinta ya tashi, amma haka ta daure. Wani irin mugun bugu Daɗi ya ma ƙofar, daga nan sai ta buɗe. Buɗewar ƙofar ke da wuya sai wannan halittar ta fito, a nan ta laulaye mutum biyar ta wuce da su. Wato saura Daɗi, Anti Bilkisu, Ummi, Baffa da Minat. Sauran security agent ɗin duk sun mutu, kusan su 50. Suna fitowa daga gidan sai wani haske ya bayyana a ƙofar gidan. Wata mata ce a cikin hasken. Kawai sai Anti Bilkisu ta tsaya tana kallon hasken. A wannan lokaci wannan halittar ta dawo, kafin ka ce me ta laulaye Anti Bilkisu. Ita kuma Ummi ta fasa wata irin kuwa ganin mahaifiyarta cikin wani hali. Nan ta sheƙa a guje da nufin kai mata ɗauki. Minat ce ta riƙe ta don kada ta je ta hallaka. Ki yi haƙuri Minat, ba zan iya rayuwa ba idan ba da momina ba, in ji ta. Daga nan ta kubce ta nufi wurin halittar. Aiko tana zuwa ita ma aka laulaye ta. Shi kuma Baffa zuciyarsa ta kawo, a nan ya yi wani tsalle da nufin kai ɗauki. Halittar ce ta caɓe shi. Daga nan sai halittar ta shiga da su cikin gidan suna ihu. Ita kuma wannan matar a cikin haske murmushi ta Minat kafin daga bisani ta ɓace. A nan Minat ta gane ashe cewa matar ta yi kama da wannan mata da ta gani a cikin littafi. Ba ko shakka ita ce Muhibbat, wato mahaifiyarta. Minat ta nufi gidan a guje, tana zuwa ƙofar gidan na ƙullewa. Aka ta duka tana kuka, gashi kuma tana jin ihun su Baffa a ciki. Daɗi ya zo wurinta yana lallashinta. Daga nan sai ya ja hannunta suka shiga cikin mota, wato su biyu kawai suka rage cikin taron jama'a. A haka Daɗi ya fara tuƙa motar yana fita, ƙoƙarin fita daga dajin. To bayan sun isa gida ne sai Kaka Zuwaira ta fara lallashinta. Su Baffa ba su mutu ba, kada ki damu Minat. Nan Minat ta fara kallon ta cikin mamaki. Daga nan sai Kaka Zuwaira ta ci gaba da bayani. Wannan littafin da aka rubuta labarin Muhibbat ta ɗauko, la ya aka kika same shi? Minat ta tambaya. Ai Ali sarkin baka ya kawo min shi. Wato ki sani Minat, a binciken da na yi na gano cewa mahaifiyarki Muhibbat bata mutu ba, domin a lokacin da aka turbuɗe ta ashe wannan halittar ce ta tona kabarinta ta cinye ta, saboda haka sai ruhin ta fita daga gangar jikinta. To.
To wannan ruhin ne ke ba ku tsoro, kuma shi ne kuke gani matsayin haske. Akwai wasu ruwa da ake ce ma ruwan sirri. Da zaran an ba halittar waɗannan ruwa, to ba ko shakka za ta amayo duk abin da ta haɗe. To a cikin wannan amai ne za mu gansu, sai dai ruwan ba sa cikin wannan duniyar da muke takawa. Suna can wata duniya daban, aiko duk inda suke sai na nemo su, in ji Minat. Daga nan sai Kaka Zuwaira ta ba ta wata sarƙa. Wannan sarƙar tsari ce, ki riƙe ta sosai kuma da ita ce za ki iya dawowa wannan duniyar. Daga nan sai Kaka Zuwaira ta buɗe wannan littafi don ta fara karanta waɗansu kalmomi marar ma'ana. Wani bacci ne mai nauyi ya ɗauki Minat. Daga nan kuma sai wata guguwa ta fito ta ɗaga ta sama. A nan wannan guguwar ta ci gaba da tafiya da Minat sama domin kai ta wannan duniyar da za ta nemo ruwan sirri. Kaka Zuwaira da Daɗi sai ɗaga mata hannu suke har ta ɓace suka bar ganinta. Wannan shine ƙarshen labarin Gidan Fatalwa. Sai dai za mu haɗu a wani labari mai suna Ruwan Sirri, wanda shine ci gaban labarin Gidan Fatalwa. Kuma a cikinsa ne za mu ji gwagwarmayar da Minat ta sha domin samo ruwan da kuma yadda su Baffa za su tashi. Muna ba ku haƙuri domin littafin ba zai fito ba sai bayan sallah. Amma yana fitowa za mu yi posting ɗinsa. Muna godiya. Abdul King Article kenan marubucin littafin yake sanar da ku haka. Wanda wannan littafi ya iya rubuta shi, kada ku damu makaranta, in Allah ya yarda nan da sati za ku je ne ɗauke da littafin Ruwan Sirri, kuma ina karanta muku shi a cikin wannan tasha. Ku dai ku mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora wani littafin ma a sanar.